Joe Biden ya ce kuri da za a wa zirin Gaza shine babban kuskuren da Isra'ila za ta yi, inda wannan magana ta yamutsa hazo a yanzu haka. Wannan tattaunawa da aka yi da shi a jiya aka gabatar da ita a CBS, inda yake kara yin bayanin cewa sake mamayar zirin Gaza da za a yi ta ƙasa, wannan shine babban kuskuren da za a aikata. Ya ce daidai ne Isra'ila ta bi bayan sojojin Hamas da suka aikata kuskure, amma ba daidai ba ne kuma a kashe kowa da kowa, ana yara da mata da kuma tsofaffi da kuma ma waɗanda ba a haifa ba. Biyo bayan wannan magana ce fa ake tunanin cewa ko Joe Biden ya tsorata da maganganun ƙasashe guda uku kamar Saudiya, Iran da kuma Rusi. Ma'ana Rusiya, Putin kenan. Dama akwai wani faifan bidiyon Putin da ya fito wanda ina ganin yau ko kwana 4 ne ya magana yake cewa America ita wace ita da za ta fito duniya ta riƙa kowa warning. Take na ce Putin, wallahi they will not handle you because you are the game changer. Kuma wannan tsokacin fa ya samu fita ne biyo bayan sanin an kashe mutum 2,450 a Gaza. Domin an samu ɓullar wannan bayanan ne ta Ministry Health of Palestine, inda aka tabbatar da yara 720 ne suka mutu, sannan kuma mata 458 a cikin mutum 2,450 kenan. To fa wannan magana ce fa ta jawo Joe Biden ya fito ya wannan magana, inda wasu kuma suke tunanin cewa tsoro ya ji, amma a naku ganin ku 'yan kallo kuna ganin tsoro ya ji ko kuma me? Allah ya sa mu dace, mu haɗa comment section.